Cutar sikila cuta ce wacce ta shafi ƙayyade halitta. Akan samu genetic code a cikin DNA na ƙwayan halitta na jini, kuma shine ke guiding wajen production na hemoglobin. Ta yaya sikila take samuwa? Akan samu sikila ne idan aka samu mutuwa na HBB gene wanda ya tsara beta globulin na hemoglobin. Mutuwar HBB gene nan zai sa a samu hemoglobin wanda ba shi da kyau a cikin ƙwayan halitta na jini. Jini zai canja daga round shape zuwa shape na ƙugiya. Amfanin hemoglobin a cikin jini shine ya ɗaure oxygen ko kuma carbon dioxide don sauƙin tafiya. Ta yaya ake samun jini mai kyau ko na sikila a jikin mutum? Da farko akan samu jini ne a ɓargon ƙashi na kunkumi ko na cinya. Idan mun raba ƙashi na cinyar ɗan adam, za mu samu ɓargon ƙashi, wato bone marrow. Ɓargon ƙashi na cikin ƙashi shine yake haifar da duk wata jini, walau jini mai kyau ko jini na sikila ko platelet ko duk wata nau'i na jini, duk bone marrow ne take fitarwa. A cikin bone marrow akwai ƙwayan halitta mai suna stem cell, wato stem cell mai gyara sauran ƙwayoyin halitta. Akan ce musu hemcytoblast. Hemcytoblast shine mai haɗa duk wani nau'i na cikin jini. Idan stem cell tana so ta aikata canja halittanta na ƙwayan jini wanda ake kira proerythroblast, za ta canja da kanta sai ta zamanto sabon ƙwayan halitta na jini. Hanyar da bone marrow take bi ta haifar da ƙwayan halitta na jini shine kuma take bi ta haifar da ƙwayan halitta na jinin sikila. Ga mai sikila, ƙwayar halitta ta jini tana ɗauke da hemoglobin, hemoglobin kuma ita ce mai kame oxygen ko kuma carbon dioxide. Idan ta kama oxygen, za ta kai oxygen zuwa zuciya, zuciya kuma sai ta yi pumping ƙwayar halitta ta jinin zuwa sauran sassan jiki. Idan ƙwayar halitta ta jini ta kawo oxygen, za ta watsarwa tsokar halitta oxygen. Ita kuma tsokar jiki za ta watso da carbon dioxide wa jini, sai ta yi trapping nasu. Za ta mayar wa zuciya, zuciya kuma ta mayar wa huhu, daga nan kuma sai fitar da su waje. Shige da fice ta oxygen da carbon a cikin tsokan jiki yana faruwa ne ta capillaries. Jini mai kyau tana kwana 120 ne kafin ta mutu, ita kuma jinin sikila tana kwana 10 zuwa 20 ne ta mutu. Idan jinin sikila ta zo mutuwa, za ta fitar da lalataccen hemoglobin. Ita kuma lalataccen hemoglobin sai ta fashe zuwa biyu, heme da globulin. Heme wato iron za ta ci gaba da loduwa a cikin tsokan jiki da sauran sassan jiki. Idan iron ta lodu a cikin tsokan jiki da sauran sassan jiki, za ta janyo cututtuka. Jini masu kyawu suna iya tafiya a cikin ƙananan jijiyoyi ba tare da an samu matsala ba. Su kuma jini na mai sikila suna iya maƙalewa a ƙananan jijiyoyi, wanda hakan zai janyo illoli sosai ga rayuwan mai sikila. Illolin sikila takan iya nakasar da yaro mai sikila har ta kai ga mutuwa. Please kar ku manta ku mana like, share da kuma subscribe a YouTube channel namu. Mun gode muku.